To jama'a, barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya an sako ɗalibai mata kusan 300 waɗanda aka sace daga makarantarsu a jihar Zamfara. Za mu je wani sabon ɗakin bincike a nan Birtaniya inda ake gwada magunguna akan ƙwayar cutar corona don ƙara fahimtar ta. Muna kuma tahe da rahoto daga India na wata 'yar kokowa wadda ta gagari abokan kokowar ta maza. A yanzu kuma tana mai da hankali ne wajen samun lambobi a gasar Olympic mai zuwa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi marhabin da sakin 'yan matan sakandaren Jangebe a jihar Zamfara, waɗanda wasu 'yan fashin daji suka sace ranar Juma'a bayan sun kutsa kai cikin makarantar da tsakar dare. A cewar gwamnatin jihar Zamfarar, dukkan 'yan matan su 279 na cikin ƙoshin lahiya. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
Matan 'yan makaranta na garin Jangebe dai sun kwashe kimanin kwanaki 4 a hannun 'yan bindiga a cikin daji, kuma an kuɓutar da su sakamakon tattaunawa da aka yi da waɗanda suka yi garkuwa da su. Kuma 'yan matan suna bayyana cewa sun yi tafiya mai nisan gaske da kafa, inda wasunsu suka yi kukan cewa ma sun samu raunuka sakamakon tafiyar, amma dai suna nuna farin ciki cewa lallai tunda yanzu sun kuɓuta suna jin daɗin cewa za su koma ga iyayensu. Su ma iyayen yaran dai da dama sun bayyana farin ciki sakamakon sako yaran da aka yi garkuwa da su, kuma suna bayyana cewa duk da wannan al'amari ba za su gajiya ba wajen ci gaba da ilmantar da 'ya'yan nasu, amma dai suna buƙatar hukumomi su tabbatar da tsaro a makarantu da ma cikin al'umma baki ɗaya. Tun farko gwamnan jihar ta Zamfara Bello Matawalle ya bayyana cewa ba a biya kuɗin fansa ba wajen sako waɗannan yara, amma dai an tattauna da waɗanda suka yi garkuwa da su.
Not all of them that are bad, like the one.
Ba dukkanin 'yan bindigar ne marasa kirki ba, mun yi amfani da waɗanda suka tuba cikinsu wajen ceto yaran, saboda sun san su, sun san kuma inda za su same su. Kuma da suka kammala aikin ne suka buƙace mu da mu tura motocin da za su ɗauko yaran.
Wannan dai shine kusan karo na huɗu da aka sace ɗalibai a Najeriya cikin kimanin watanni 3, kuma a dukkanin lamuran an tattauna da waɗanda suka yi garkuwar, sannan kuma aka sako waɗanda aka yi garkuwa da su. Ko da shike hukumomi ba kasafai suke amsa cewa lallai an biya kuɗin fansa ba. Kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya marhabin da sako 'yan matan na makaranta na garin Jangebe, ya bayyana cewa biyan kuɗin fansa zai ƙara rura wutar matsalar ta sace-sacen mutane ne. To amma mutane da dama na ganin cewa wajibi ne gwamnatinsa da kuma gwamnatocin jihohi su ƙara ƙaimi domin ganin an shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaron.
To a Najeriya kuma mun samu labarin cewa Majalisar Tsaron Ƙasar ta bayar da umarnin hana jiragen sama bi ta sararin samaniyar jihar Zamfarar da kuma haƙar gwal a jihar ba bisa ƙa'ida ba. Ana da zargin cewa jiragen da ke zuwa wuraren haƙan ma'adinai a jihar suna kuma kai wa ɓata gari makamai. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To a Najeriya kuma a yau aka isar da allurar rigakafin corona kusan miliyan 4 a ƙasar. Najeriya ce ƙasa ta uku a yammacin Afirka da ta samu alluran bayan Ghana da Ivory Coast, inda tuni aka soma yi wa jama'a alluran. An samar da rigakafin ne a ƙarƙashin shirin COVAX don tallafawa ƙasashe matalauta. To game dai da maganin corona, BBC ta sami izinin musamman na ziyartar wani sabon ɗakin binciken kimiyya a Cambridge a nan Birtaniya, inda masana ke gwada magunguna akan ƙwayar cutar da sun ƙara fahimtar ta. Ɗakin binciken shine mafi girma irinsa a ƙasar, kuma an ɗauki tsauraran matakan kariya. Ga Mustapha Musa Kaita da ƙarin bayani.
Ana buƙatar ɗakunan gwaji na musamman domin aiki da ƙwayoyin cuta, ɗaki mai katanga da iska bai iya shiga. Ana rage ƙarfin iskar da ke cikin ɗakin gwajin fiye da waje saboda kada wani abu ya samu damar fita. Ba mu samu damar shiga ɗakin gwajin ba, sai dai ma'aikatan ɗakin sun yi ƙoƙarin ɗaukar mana bidiyo ta waya. Ta hanyar samar da ƙwayar cuta da kuma saka cutar da gangan a garkuwar jikin ɗan adam, suna ƙoƙarin samun amsoshi kan yadda cutar ke shiga jikin ɗan adam da kuma yadda za a dakatar da ita daga haɓaka. To a nan akwai katanga tsakanina da Sara, amma ina sa ran za mu iya magana ta wayar intercom. Sannu Sara, kina ji na?
Eh, Ina jin ka.
Ya kike jure shafe yini guda kina aiki a irin wannan ɗakin gwajin da kuma duka waɗannan kayan kariya da ke jikinki?
To, da farko dai akwai tsoro, amma zan iya cewa bayan na samu horo sosai, ina jin kaina cikin sukuni idan ina aiki a nan.
Shin wani lokaci kina kallon cututtukan da ke cikin kwalbar ki ce wai, wannan ce ƙwayar cutar da ta tsayar da duniya? Hakan na razana ki?
Eh, gaskiya ina jin hakan. Ina ji a raina muna da wani babban aiki a gabanmu, kuma duk wani abu da muke yi yana da muhimmanci ga kiwon lafiya a duniya.
Wannan aikin nasu na fitar da hotuna masu ban mamaki, kuma wannan shine yadda cutar take. Wannan ɗan zagayayyen abin hoton kusa kenan na samfarin cutar SARS-CoV-2. Za a iya saka kusan ƙwayoyin cutar miliyan 10 idan aka saka ɗigo ɗaya na cutar kan takardar jarida. Wannan ne abin da cutar ke yi, tana cike da ƙwayoyin halittu, kuma a nan launin ja shine cutar. Shuɗin ƙwayoyin halittar suna komawa kore. Kun ga cutar bayan sa'o'i 8, nan kuma bayan kwana ɗaya, a nan kuma bayan kwana 2.
To za mu iya amsa tambayoyi a nan, tambayoyin da ba za ka iya amsa su ba ta kowace hanya. Za mu iya rainon cutar corona a wannan ɗakin gwajin da kuma gwajin magunguna domin ganin ko za su iya dakatar da cutar. Babu wata hanya. Abu ne mai haɗari a ba marasa lafiya irin waɗannan magungunan kai tsaye ba tare da tambayar su irin wannan gwajin ba. Ina ganin samar da wannan ɗakin gwajin na ƙara azama ta yadda za a samar da sabbin magunguna da kuma neman hanyoyin dakatar da cutar.
A nan gaba za a fara gwajin cutar HIV da salmonella. A yanzu wannan ƙaramin maƙiyar ita aka saka a gaba.
To bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. Wani sabon bincike ya gano cewa kusan kashi 4% na masu ɗauke da ƙwayar cutar HIV a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun rabu da cutar haka nan ba tare da sun sha magani ba. A cewar shugaban masanan kimiyyar Mary Rogers, wannan shine gungun mutane mafi yawa da aka taɓa ganowa a cikin ƙasa guda. To amma akwai buƙata a ci gaba da bincike. A India an tura Divya Kakran zuwa wani filin kokowa a unguwarta don a hore ta saboda bata je makaranta ba. To amma ta ba mahaihanta mamaki kan yadda ta yi fice a kokowar saboda ƙarhinta da zahin nama da kuma yadda take murƙushe abokan kokowar ta maza. A yanzu kuma tana son iyayen nata su ƙara alfahari da ita yayin da take neman yin hice a gasannin ƙasashe. Ga dai Ibrahim Mijin Yawa da labarinta.
Divya Kakran ta lashe lambobin yabo a gasar wasannin da na yankin Asiya. A shekaru 22 tana ɗaya daga cikin mutane masu ƙarancin shekaru da suka karɓi lambar yabo mafi girma ta Indiya a ɓangaren wasanni.
Ban taɓa sha'awar karatu ba. Nakan yi kuka idan zan je makaranta. Saboda haka mahaifiyata ta yanke shawarar tura ni inda ake yin kokawa a cikin unguwa. Ta yi tsammanin zan tsani kokawar na koma makaranta. Amma sai ya kasance na fi son kokawar fiye da makarantar. Nan da nan na fara kokawa nima. Idan ina kokawa da 'yan mata bana burge mutanen da ke wajen, saboda haka kuɗi kaɗan nake samu. Amma a lokacin da na fara kada maza, sai na soma burge mutane. A lokacin da ina shekara 8, na yi nasara akan wani yaro. Na samu dala 14, kuɗin da ban taɓa samu ba a rayuwa. Akwai lokacin da ba mu da kuɗin sayan madara, saboda haka mahaifiyata ta ɗinka kayan da masu kokawa suke sakawa, kuma mahaifina ya sayar da su a inda nake kokawa. Ta haka muka samu kuɗi. Mahaifina ya bani izinin na yi kokawar, saboda yana ganin ina da nasibi a kai. Saboda haka sai ɗan uwana ya haƙura domin ya tallafa mini. Suna faɗa wa mahaifina idan kana buƙatar kuɗi, muna iya taimaka maka. Me yasa kake sa 'yarka tana yin kokawa? A lokaci guda kuma suna faɗa masa irin alfaharin da suke yi da ni. Suna cewa ni kamar 'ya ce a gare su.
Divya ta yi atisaye a lokacin dokar kulle a wuraren motsa jiki na wucin gadi. Mai horar da ita a Georgia yana koya mata ta hanyar bidiyo.
To madalla, idan kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.